Ya yi magana akan su, su Allah yake nufi. Kamar misali, siffar manzon Allah tana cikin littafin Attaura, tana cikin littafin Bible. In ka Book of Deuteronomy chapter 18 verse 18 to 19, Allah sarki ya ce, "I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him." Aya ta 18 kenan. Ta 19, "And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto my words which he shall speak in my name, I will require it to him." In ka fassaran Bible na Hausa, wanda ce Maimaitawar Shari'a chapter 18 verse 18 to 19, zan tayar musu da wani annabi kamar ka. Kina ana magana da Annabi Isa. Zan tayar da wani annabi kamar ka daga cikin ƴaƴan uwansu, daga cikin ƴan uwansu. Zan sa magana na a bakinsa, zai faɗa musu duk abin da na umarce shi. Wannan ce ayar 18. Ayar 19, duk wanda bai saurari magana ta ba wanda zai faɗa da sunana, in ji Allah yake ga Annabi Isa. Za a tayar da wani annabi a bayan Annabi Isa. Waye zo a bayan Annabi Isa? Ni da kaina zan nemi hakkinta a gare shi, in ji Allah. Wannan aya ce a cikin Surat Ali Imran, aya ta 66. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Wa in kanu
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu.